Sannu, sannu, Ali, daga ka. Sannun ku dai. Sannun ku. Ranka daɗe. Kana lafiya? Ya gida? Ya gajiya? Sannu, daga ina? Nake ya mutanen Wamba. Ya haƙuri na Alhamis na gwamna da abin na ya rasu. To Allah ya gafarta mana. Allah ya sa huta. Allah ya sa huta. Allah ya ji kansu. Amin, amin. Allah ya sa. Me sunan nata? Eh?
Ba kana da
Sunan ki na? Blessing ko? Sannu Blessing. Allah ya sauke ko. Amma nata ya daɗe kaɗan. Abin ya fara da zazzaɓi ne. Damuwan ba? Ya kwana biyu. Ya fara da zazzaɓi ne. To me yasa kun mata allura? Eh, mama. Na?
Ba mu sani ba,
To abin ba na allura ba ne. Allura ne ya ƙara sa jikinta ya narke ai. Saboda matsalan iska ne ai. Da su kuma aljanu ba sa buƙatan allura. Alluran da aka yi shine ya ƙara narkar da ita. Kun fita gida ne ko asibiti?
Jiya dai mun shiga asibiti.
Eh.
Mun je mun kwanta gida, da safe kuma sai muka yi.
A'a. To Allah ya sauke. Amin. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Mun ga wannan ki ba ta ta sha. Ta shanye gaba. Abin iska ne. Zauna, zauna nan kuma. Zauna ki ba ta ta sha. Ne sha, shanye gaba ɗaya. Sannu ko?
Sha hankali ba.
A, tana neman lafiya ne kuma. Ba damuwa. Shi zai sauka ne. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. To, baba, a fasa bam ko dai a yi jinya ta samu lafiya, ko dai a faɗa muku abin da ya faru? To, a yi jinya kawai ba.
Mai gida yake so ko A yi jinya kawai.
Na? To shi kenan, baba ya ce a yi haƙuri. Eh, kar a faɗa su waye suka yi, wane ne a kaza ne, shi ma ba kyau.
Eh, ba kyau.
Saboda Annabi ya hana duk abin da ba na alkhairi ba da za a faɗa zai ɗaga hankali.
Haka ne.
To a yi magani abu ne na ga kaman kai ai ka kawo mutane a nan ya kai so nawa. Dan ko da ka kama jinyan su ai kusan ya fi wannan ma. Ya jikin nata?
Duka kowane
kowa. Kowa an samu lafiya. Amma suna ɗan baka wani abu ko ni ka san ba sa ganin fadara.
A'a, to ni dai, in dai suna nema na
Idan in ga gaskiya ne, Allah shi ne kawai. Dukan muna nema na Allah ne. To Allah ya yi mana. Dan duk mutumin da ya sanadiyan warkewar mutum ɗaya, to kamar ka ceta rayukan duniya. Haka kuma kai sanadiyan kashe rayun mutum ɗaya, kamar ka kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Ka san yanzu kamar yadda kake da alfarma a wurina, yanzu wani ne yake da wani alfarma, in za a kawo su za a ce sai kun biya. Shi yasa nake tuhuman ka kan magana haka. To amma tunda ka ce ba komai kake karɓa ba, abin ya burge ni, na ji daɗi ƙwarai da gaske. To Allah zai ƙara lafiya, za ta warware insha Allah. Eh, za mu sa baki, Allah zai ɗauke insha Allah. Da kuma kun zo kun tadda 'yan jarida da suke aiki da mu, to wannan ba damuwa, Allah da za mu yi ƙoƙari a kai. Akwai abubuwan da za a ba ku. Za ta zauna ne ko za ku wuce? Me ya abin da kuka ce da ranka dai duka ɗaya, yanzu za a zauna kai tunda Wambai kamar gida ne. Tunda yawanci 'yan Nijar ne da 'yan Libya, 'yan Ghana, Ethiopia, Germany, nan yake Benin Republic da su Abidjan, duk su ne suka cika gidan. 'Yan Najeriya ban cika ajiye su ba, in ba 'yan Katsina da sauransu ba gaskiya, wanda suka yi nisa, amma Wambai anguwa ne. Kamar dai kun fi sa hankali ya kwanta, ko su ma yanzu ɗazu suka zo daga Doma, su ma na sa an sauke su. In kun ga za ku zauna shi kenan, sai ku yi shawara. Ku yi shawara in zaman nan tafiya duka.
Yauwa, yauwa, a barta, barta za ta yi amai daidai ke. Amai shine lafiya ai, ba komai. Sannu. Share mata. Ai ku barta, yauwa. Ku barta za ta yi amai. Allah ya sauke. Ba damuwa. Satin ma abin. Daga mata kan nata. Ai ku barta, yauwa. Yauwa. Ba damuwa. Ai aman na lafiya ne, yanzu jikin zai sauko. Shikenan kuma. Gaji. Zuwa yau gobe ma Allah da ba sai an riƙe ta ba, da kanta za ta yi. Daga kanki. Yauwa, kaga jikin ya fara dawowa ba. Sannu ko? Allah ya sauke. Ba damuwa. Amma so samu ya kamata ku zauna ko da sati ɗaya ne. Kaga fuskanta ma ya dawo. Amma ku yi shawara. Ko da sati ɗaya na biyu sai a sallame ku. Na sarkin gida akwai wuri kuwa? Gidan ne jama'a sun cika gidan, sai haƙuri. Wallahi kuwa.
Gidan dama na jama'a.
Na to sai hankali. Gaskiya ne. Sannu Blessing. Ya jikin fa? To sannu ko. Na? Ya fara, jiki ya fara sauka. To ki dariya mu gani ya fara sauka. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Sannu ko? Jiki zai sauka. Ai yau zuwa gobe za ta yi tafiyar ta, za ta taka abinta ko ina ta shiga. Allah ya sauke. Sake ta, za ta ga za ta gyara da kanta. Sake ta, za ta tsaya abinta yanzu ai ba komai. Ai kun zo wurin zaki ne, ai wuyan a gani ne, in dai buƙata ne, ai mun haɗu. An gama, Allah zai biya ku, ka gani. Ka ga mara lafiya ta warware. Sannu Blessing. Blessing. Kin san nan kuwa? Bai san da aka kawo ki ba. Da yake sai yanzu kika farfaɗo ko? To Allah ya sauke ko? Allah ya ba ki lafiya. Allah ya sauke. Ku zauna waje baba, sai in sa yara su ba ku magani. Saboda na gaji yau, ina son koma zan tashi. Ku riƙe ta saboda jikin ba ƙarfi. Sannu ko Blessing.
Yanzu ya ci abu, ina jin yunwa.
Ai, za ki ci, za ki ci abinci, za ki ci, ba damuwa. Ba damuwa, zai bari, bari yanzu za a sa muku magani. Sannu ko? Allah ya sauke. Za ki ci abinci. Ai da ba tunanin yunwa. Kuna hanya ta ce muku tana jin yunwa kuwa? Ba ta ce tana jin yunwa ba. Kuma da zuwan ku zuwa yanzu ma bai fi minti 5 ba. To Allah ya sauke.
Na Fatima wanda na fara.
Ranka ya daɗe, wallahi na gaji, ai haƙuri, tuba nake. Wallahi na gaji yau, na aikatu ne. Ai na ji ba.
Kun kwana nan gobe da safe sai ka zai.
A shi ya zai wuce ne. In ya so mun kun je ma yi magana. Da wallahi na gaji ne, ai haƙuri ranka ya daɗe.
Ai ni ma na gode ma da mun same
Eh, a kun yi sa'a. Wallahi ba na yi sa'a ba, yanzu ma na shirin zan fita ne. Allah ya sauke.
Amin.
Mun gode.